An haifi Peter Obi a ranar 9 ga watan Yulin shekarar 1961 a garin Onitsha na jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Bayan shekara guda da samun 'yancin kan ƙasar Najeriya, bayan kammala karatun firamare, Obi ya halarci Christ the King College, inda ya kammala karatu sakandare. Daga nan ya samu shiga jami'ar Najeriya da ke garin Nsukka a shekarar 1980, inda ya samu digiri a ilimin falsafa a shekarar 1984. Daga nan kuma Obi ya halarci Lagos Business School a birnin Lagos na Najeriya, da Harvard Business School da ke birnin Cambridge na Amurka, da London School of Economics na Jami'ar Columbia da ke birnin New York a Amurka, da kuma Institute for Management Development da ke ƙasar Switzerland. Haka kuma ya je Kellogg Graduate School of Management a Amurka, da Saïd Business School na Jami'ar Oxford da ke ƙasar Ingila, da kuma Judge Business School na Jami'ar Cambridge a ƙasar Ingila. Kafin shiga siyasa, Obi ɗan kasuwa ne wanda ya riƙe mukamai da dama a wasu masana'antu masu zaman kansu, ciki har da Next International Nigeria Limited da Guardian Express Bank da Future View Security Limited da Chames Nigeria Limited da Paymaster Nigeria Limited da kuma Fidelity Bank. A shekarar 2003, Obi ya shiga fagen siyasa a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Anambra na jam'iyyar APGA, inda hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ayyana ɗan takarar na jam'iyyar PDP Chris Ngige a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Amma a ranar 15 ga watan Maris shekarar 2006, kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana Obi a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen gwamnan. A rantsar da Obi a matsayin gwamnan jihar Anambra a ranar 17 ga watan Maris shekarar 2006. Majalisar Dokoki ta jihar Anambra ta tsige Obi daga gwamnan a ranar 2 ga watan Nuwambar shekarar 2006, inda mataimakiyarsa Virginia Etiaba ta maye gurbinsa a matsayin gwamnar mace ta farko a tarihin Najeriya. Amma Obi ya kalubalanci tsige shi da majalisar jihar ta yi, kuma kotun da muka kara ta dawo da shi kan kujerar gwamnan jihar na Anambra a watan Fabrairun shekarar 2007. Obi ya sake barin kujerar gwamna a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2007, biyu bayan zaɓen da aka gudanar wanda ɗan takarar jam'iyyar PDP Andy Uba ya lashe. Amma Obi ya koma kotu a cewar bai kammala wa'adinsa na shekaru 4 ba, lamarin da ya sa kotun kolin ta Najeriya ta dubi batun ta mayar da shi kan kujerar a ranar 14 ga watan Yunin shekarar 2007. Obi ya nemi wa'adi na biyu a zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a shekarar 2010, kuma a ranar 7 ga watan Fabrairun shekarar 2010 hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Bayan kammala wa'adin mulki na biyu, Mr. Peter Obi ya sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP, kuma a ranar 12 ga watan Oktobar shekarar 2018 aka ayyana shi a matsayin mataimakin Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, inda suka zo na biyu a zaɓen shekarar 2019. A ranar 24 ga watan Maris ne shekarar 2022, Obi ya ayyana aniyar tsayawa takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar PDP a zaɓen 2023, amma canza sheka zuwa jam'iyyar Labour, inda aka ayyana shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen fidda gwani da aka gudanar a babban birnin jihar Delta a ranar 30 ga watan Mayun shekarar 2022.